Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni sunana Zainab Tanimu Zailani. An haife ni a ƙaramar hukumar Zaria, jihar Kaduna. Na yi primary a Baba Ahmad Primary School da take Tudun Wadan Zaria. Na yi secondary a Jama'at College of Arabic Studies take Ƙofar Tukur-Tukur, wadda ina cikin yi na yi aure. Daga nan na tafi Jami'ar Bayero da take Kano, na yi diploma babba da ƙarama. Na je na yi digiri na ɗaya da na biyu a wannan ɓangaren kenan. A ta can ɓangaren Islamiyya kuwa, na taso ba tare da mahaifiyata ba, ta rasu. Ban taso da mahaifina ba, a lokacin bai rasu ba amma baya ƙasar. Da haka ina hannun kakata ta wurin uwa. Ta sa ni a makarantar allo na Malama Juwairiya, sunan malama a lokacin. To da yake ina Tudun Wada ne, ta sa ni a makarantar Islamiyya ta Haruna Danja, wanda daga nan kuma ita ma Allah ya mata rasuwa, sai na tafi gidan mahaifina a Kofan Doka. Daga nan sai na shiga Anwarul Islam da take Kwarbai, Zaria, wanda a nan ne akwai makarantar hadda, na fara hadda. To kamar a baya na ce na yi aure na secondary school, to haka nan Islamiyya na karasa, amma kafin mu kai ga yin hafla sai shi ma din na yi aure. Lokacin alhamdulillahi ina da hizb 10, wanda daga nan ne na tafi musabaka a 1989 a Ibadan. To daga nan kuma daga baya kuma duk bayan na yi digiri, na yi masters kuma, sai na je makarantar Quran Science da take Kinkinau a Kaduna, inda aka koyar da mu Shaɗibiyya da kuma ilmul qira'at. Dangane da malaman da ne karatu, kamar a baya na ce akwai Malama Zuwaira, Malama Juwairiya. Daga nan kuma na yi karatu tare da akwai Malam Nasiru Birnin Gwari, na yi a gaban Malam Yahuza, shi ma wanda na koyi Shaɗibiya da ilmul qira'at a wurin shi. Sannan bayan na yi hadda kuma na karanta a gaban Malam Hamis Alhafiz, wanda yake liman ne na masallacin Tudun Wada, Kaduna. Da farko wanda na fara karatun Alkur'ani a gaban shi a makarantar Islamiyya shine Malam Musa. To alhamdulillah, gwagwarmayar da aka sha, ka san kamar yadda ake maganar musabaka ta taka rawa sosai wurin gyara karatu. A gaskiya tafiyar da na yi Ibadan din, na haɗu da mahaddata sosai, sai na ji sha'awar cewa lallai hadda ma yanzu na fara. To gashi kuma lokacin an riga an mun aure, na baro local government ɗina, na taho Igabi Local Government, duk da a ƙasar jihar Kaduna. To a lokacin an mun aure ina ɗaki, sai ban san ta inda kuma zan fara ba gaskiya. To ina da abokan zama suna zuwa Islamiyya a lokacin nan. To da na ɗan yi ɗan watanni ina zaune haka, sai na ce musu nima zan bi ku Islamiyya. To sai na bi su, sai in zauna a ajin su, idan an ba da rubutu haka in yi, idan an biya mana karatun nima in biya. To wannan ya jawo hankalin shugaban makarantar, Malam Yusuf Sambo Rigacikun, yake cewa kai, wannan rubutu da wannan karatu, gaskiya karatunta ba na nan ba ne. Sai ya tambaya ya ce wace ce ni? Sai aka ce ai ni ce wance. Aka faɗa mishi, sai ce to ai mun je ɗaura aurenta a Zaria. Da muka je ɗaura aure ma a kwar gida ana labarin cewa ta ɗauko karatun Alƙur'ani ne, saboda haka a yi mishi magana da ni. Da na je sai yake cewa to shi gaskiya ba zan zauna a aji ba, ya ga karatu na fi ƙarfin wannan aji na matan aure, shi zai ma ɗauke ni ma in karantar da Alƙur'ani ɓangaren yara da ɓangaren matan aure. Sai shi ai malam, ai ban kai yadda za a ɗauke ni koyarwa ba, saboda ba ni da certificate, ban ma gama ibtida'iyyan ba, balle in mun dai jaraba ba ta fito balle a yi hafla a bamu certificate, hadda ma ban gama ba, na ga ban cancanta in karantar ba. Sai ya ce to babu komai, kina da burin hadda? Na ce sosai kuwa. Sai ya ce to insha Allahu zan zaki dinga karatu a gabana, zan dinga sauraron miki. To a lokacin dama dan watannin da na yi na zauna na yi haddar izifi 30 a ɗaki ni kaɗai. To sai na samu dama abin da na haddace nan sai ina biya mishi. To alhamdulillah sai na ga haddan ta zauna. A haka na ci gaba da harkar musabaka, na je na hizifi 30 a Lagos.
1992, wanda Allah ya sa na fito na yi ta biyu. Na je ma Katsina na 1993, shi ma nan ma na samu nasarar zuwa ta uku, wanda an tafi Niger lokacin ya kamata a ce da ni zan yi izifi 42, Allah bai nufa ba, ina can ina Jami'ar Bayero ina jarabawa, sai ban tafi ba. To a haka haka ina karantawa zuwa 1995, sai a haka sai na haddace Alƙur'ani cikin ikon Allah. To a lokacin ne Malam Hamis Alhafiz shi kuma ya fito, shi ma Allah haɗa da shi a wurin musabaka ne. To sai mai gidana ya lura da ƙwazon shi, sai ya ce to tunda ya ga yaro ne in mishi magana sai ya zo gida sai in karanta Bakar zuwa Nasi a wurin shi, kuma hakan aka yi. To wannan ita ce gwagwarmayar da aka yi. Daga nan kuma na yi izifi 60 a Kaduna a 1995, na kuma je Abuja na yi shi ma izifi 60 a 1996. To daga haka ƙarshen category mata kenan a wannan lokacin kafin a kawo tafsiri. To da aka kawo tafsirin ma na zo dai na gwada, daga nan kuma sai na bar harkar musabaka. To a gaskiya na samu nasarori da dama don albarkacin Alkur'ani. Na tafi na sauke farali a musabaka, aka fara bani kujeran Maka. To kuma akwai lokacin bayan na gama ma musabakar da aka zo ana taron rufe musabaka, na halarci wurin ta karamar hukuma. Da na je sai suka bani damar in yi karatu. To bayan na yi karatu, shi shugaban karamar hukumar yana wurin, to wanda a sanadin haka sai ya yi tambaya ya ce, "A'a, wannan ita ma tana musabaka?" Aka ce daɗi ta riga ta yi ta gama. Sai ce, "To insha Allah tunda muna da irin waɗannan a ƙaramar hukuma, su ya kamata mu dinga ba jagorancin alhazai." To tun daga lokacin da ke tafiya hajji har ya yi shekara hudun shi, ni yake ba nake tafiya da su. Ya zo ya ƙara ma cin zaɓe, sake hawa har Allah ya to ka gan kayi lissafi yayi wurin shekara 8 kenan ina zuwa hajji, wanda ni na tabbata albarkacin Alƙur'ani, Alƙur'ani shine sanadi. To nasarorin da dama gaskiya, albarkacin Ƙur'anin da nake da shi, akwai mukamai da yawa da aka bani. Kamar kaga ɓangaren Rabida sun bani jagorancin na jihar Kaduna. Akwai da yawa dai da in na ce zan zano, zan farfaɗe su, ba zan lokacin ba zai isa ba gaskiya. Alhamdulillahi allazi hadana li hadha. To gaskiya dama ka san na gaya maka farko izu 10 ne na yi. To gaskiya kamar dai kafin in shige ta, kan in na zo zan fara zan ce iqtarabat sa'atu ɗin nan, to wannan kalkalan nan ta tsakiyar nan sai in ji kaman ba zan iya ta ba gaskiya. Har na yi izu 10 ma kawai sai na sake ta. To sai daga baya na ga dai ai dole dai sai na yi. To da na zauna ne sai na gama ashe sura ce mai daɗi. A'a, to inda na ba gaskiya ina yawan ina son Suratul Nur, ina son karanta ta gaskiya. To a gaskiya ba na cikin alƙalan musabaka, saboda kaga ai mata ba su fara ba kasafai ake sa mata alƙalanci ba. Amma kasance wanda ina observe, ina zama tare da su, ina gani, na kan ga malaman sukan sha wahala wurin musu gyaran swadun. Swadun akan samu wurin swadun, na ga musamman bana na ga ana ta gyara. Za ka ga yawanci kowace shekara da salon da take zuwa. Kama a bara na lura da aka je Kano National, na ga ana yawan gyara musu kafin. To wanda kafin na ga ake yawan sa in ta zo kamar a tsakiya ta samu ta fito ɗin nan kamar tak furun ana son a jita, to an ta gyara musu wannan. To bana muri a nan namu jiha kuma na ga yawanci swadin dai kuma suna ƙoƙarin su gyara, amma dai wajen hadda wurin 'yan takara alhamdulillah. To alhamdulillah na samu kamar guda bakwai gaskiya. Ai kaga akwai ba akwai Nafi ai wanda yake da Kalun da Warshu, kuma alhamdulillahi Na karanta shi. To da Hafsu kuma 'yar gida da Shu'uba, kaga ba an samu huɗu kenan ba. To Allah ya bani ikon yin Khalaf wanda yake tare yake da Hamza kenan, wanda yake suke akwai Khalaf akwai Khallad. To haka guda biyu na Allah ya sa na same su, ba shida kenan ba. To akwai Abu Amr al-Basri wanda na sami Duri. To Susi ne yanzu nake yi, Allah bai sa na ga shi sa ba zan ce maka takwas ba. To alhamdulillah. Kiran da zan yi ga mata shine in zama darasi a gare su. Don lokacin da na tafi musabakar 1989, kusan duk Najeriya ba mata aure sai ni kaɗai. Zan ce na yi breaking record a nan wurin, don har an ta ce ku ce ana ta 'yan Kaduna su rasa wadda za su sa a matan su sa ta yi musu musabaka sai matar aure, an ta surutu, amma su dai sun toshe kunnen su. To a haka nake kiran mata da su biyo wannan layi, ita ce hanya mai ɓullewa. Ba abin da yake zuwa saman Alƙur'ani. Duk inda mace ta kasance a gidanta mai Ƙur'ani ce, to Allah zai sanya mata mafita a dukkan harkokinta da na 'ya'yanta da na mai gidanta ma gaba ɗaya. Da haka nake kiran mata, ba abin da yake Alƙur'ani. Kuma shekaru baya hana karatu, duk da ni na yi auren da ƙananan shekaru, to kuma ga yanzu akwai shekarun. To da yake Allah ya ce in tansurullaha yansurukum walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. To sai Allah ya taimake ni akan haka, wanda har yanzu har kullum ni ina ji na a mai koya ce. To ina kira ga mata, wannan ita ce hanya mai ɓullewa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طيب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا.